Labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta baiwa jihohi naira biliyan 32.9 domin inganta lafiyar al'ummarsu. Za kuma ku ji cewa jami'an tsaro sun kama Sowore saboda zan shirya zanga-zanga a faɗin birnin tarayya. Daga sashen kasuwanci ma za ku ji yadda gwamnatin jihar Jigawa ta amince da naira biliyan 2.5 na aikin haƙo ma'adanai da iskar gas. Daga ƙetare ma kuwa za ku ji cewar Tchiroma Bakary ya buƙaci a gabatar da zanga-zangar lumana a ƙasar Kamaru. Idan muka leƙa sashen nishaɗi ma kuwa za ku ji cewa Regina Daniel tare da mijinta Ned Nwoko sun sasanta aurensu. Daga ƙarshe kuwa cikin labaran wasanni za ku ji jerin 'yan wasan nahiyar Afirka waɗanda ke takarar zama gwarazan shekara na shekarar 2025 zuwa 2026. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Kaftan. Kanun labaran kenan kuka kalla kuma da saurara, yanzu kuma sai ku gyara zaman ku domin kallo da cikakkun labaran har ma da wasunsu ta cikin labaran na Kaftan tare da ni Gaddafi Subsale. Aikinmu ne kawo muku labarai kuma hakkinmu ne mu sanya ku fahimta. Bukatar mu kuwa shine samun al'umma masu ci gaba da yalwatuwar arziki. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewa za ta baiwa jihohi da cibiyoyin lafiya naira biliyan 32.9 kafin ƙarshen watan Oktoba domin inganta kiwon lafiyar al'umma a faɗin ƙasa. Dalilin wannan ne gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wasu tsare-tsare na wani asusu da aka tanada domin kula da harkokin lafiya a matakin farko, wato BHCPF, da nufin tabbatar da cewa kuɗin da za a rarraba za a yi amfani da su yadda ya dace domin inganta ayyukan kiwon lafiya a faɗin ƙasar. Ministan lafiya da walwalar al'umma Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana haka ne a wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba da yammaci, yayin da ya kaddamar da sabon tsarin na BHCPF mai ɗigo biyu da ɗigo sifili, wanda aka mayar da hankali da cikin gaskiya da inganci da kuma riƙon amana, biyan sakamakon bisa tsari yadda ya kamata. Gwamnatin ta ayyana cewa yawan cibiyoyin lafiya da ke amfani da kuɗin na BHCPF zai ƙaru daga 8,800 zuwa 13,000. Idan muka leƙa jihar Gombe ma kuma, shugaban ƙungiyar NURTW reshen jihar Gombe, wato kana kuma shugaban kamfanin MBU Global Consults, Muhammad Buhari Usman, ya yi kira da mahukunta daga gwamnatin tarayya domin gyara da kuma sake gina hanyar Gombe zuwa Dukuwa da kuma take kaiwa har zuwa Darazo ta jihar Bauchi, wace bayyana ta a matsayin muhimmiyar hanya ta tattalin arziki da ke sada al'ummomi da dama a wannan yanki na arewa maso gabashin Najeriya. Muhammad Buhari Usman ya nuna damuwarsa kan taɓarɓarewar hanyar, yana mai cewa ta zama abin wahala ga direbobi, 'yan kasuwa da manoma waɗanda ke amfani fitar da amfaninsu wajen jigilar su lokacin da suka girbe kayansu a tsakanin jihohin Gombe da kuma jihar ta Bauchi da sauran wurare a arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayyana haka ne a ofishinsa da ke ta jihar Gombe lokacin da wakilin ya ziyarce shi. Ga da cikakken rahoton da wakilin namu ya aiko mana.
Misali, kamar abin da zan iya faɗa a kai shine wannan da hanya dai gaskiya ba wai karamar hanya ce, babbar hanya ce wanda kuma federal highway ne wanda kowa shina, wanda shekarun baya an gyara daga Darazo zuwa Dukku,
Sannan an zo kuma an sake cire gyaranta. To yanayin shekarun da hanyar ta yi, wanda akalla hanyar nan ta fi shekara 40 da yinta. To babban matsalan abin da yake faruwa shine ruwa shi ke ɓata hanya. Da duk shekara idan kaga an zo an yi faci-faci an gyara, an yi faci-faci, to in shekara kafin shekara zagayo, in aka ji damuna ya zo, to za ga duk aikin da ya sake ya lalace an kuma baya. Wannan hanya wanda take buƙata shine a sake sabon hanya daga Gombe zuwa Dukku ko zuwa Darazo ɗin, wanda kwanakin shekarun baya can akwai gadodi da suka dinga yayyankewa ma, wanda aka zo aka ba tractor ta yi gadodin, an huta da wannan samun wannan matsala. To gwamnati ta iya ƙoƙarinta daga matakin gwamnatin tarayya zuwa matakin gwamnatin jiha, duk shekara ga an ba da faci-facin ta, FEMA ma tana iya ƙoƙarinta, amma dai abun ya gagara. In an toshe nan gaba ga ya ɓalle, in an toshe nan gaba ya ɓalle.
To mu abin da nake ganin cewa ya kamata cewa ta gwamnatin tarayya ta waiwaito, tunda muna da sanata, muna da reps, muna da minista, ga gwamnatin jiha, su haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu a taimaka a gyara wannan hanyar, domin yanzu wannan hanyar ta fi hanyar Potiskum, ta fi hanyar Yola ɗaukan mutane da motoci. Sakamakon kaga duk wanda ya zo daga Lagos a yanzu, Kano da ko ina ne nan ake bi, Sokoto ne, Kaduna ma ta nan a biyo. Shigowa da ake ta wannan wajen ya fi dukkan shigowa hanyoyin da ake da Gombe guda huɗun nan. Hanyar Ashaka Potiskum Bajoga kenan, da hanyar Yola Ɓangaren Kaltungo, da hanyar Daɗin Kowa Biyu, da hanyar Bauchi. To ita wannan hanyar Kano ɗin nan ta fi su ɗaukan motoci, ta fi su ɗaukan mutane. To in da Allah ya taimaki mutane, gwamnati su waiwayo su haɗa kai ƙarfi da ƙarfi a samu a gyara hanyar gaskiya da ke al'umma, domin yadda ake samun matsaloli na accident da wani lokaci akwai yanzu hanyar Dukku akwai inda hanyar ma da kwata-kwata ma kamar ba kwalta wajen. Kwata-kwata ma ya kamar ma babu kwalta, kuma akalla ga wajen kilomita 7 hakan nan. To in ka haɗa wannan da sauran kilomita 1, rabin
Kilomita a mita 200, 300, wannan guntu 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 na hanyar sama akalla aka ɗau inda ya lalace, in za a haɗa su a ci a waje ɗaya ne zai iya kai kamar kilomita 20 ko 30. To kaga gaskiya wannan hanya tana buƙatar a gyara ta. Sannan gyara kuma da ya kamata a yi shi ne, yanzu hanyar tana da buƙatar matukunna a ɗaga ta ne, kuma tana da buƙatar a yi kwalbati kwalbati da yawa, tana da buƙatar a ƙara mata bus bus kwalbati wanda ba a yi two seal one seal, domin akwai inda da ruwa baya bi har ga Allah, kuma a yanzu kuma ya da hanyar ruwa sakamakon gonakai da kuma yanayin girman ƙauyuka da garuruka. Domin duk inda ka ce gari gidaje guda bai wuce guda 50 ba ko 100 a bakin hanya, to wanda ka ce garin ya girma ya kai gida 200 ko 300, da kuma inda ba a nomawa aka waye gari ya gona, so yakan jawo ga hanya ya yi ƙasa ya nutse, wanda duk inda ruwa daga gona to ambaliya zai kawai kan hanyar zo. Sannan kuma duk inda da aka ce za a yi aiki hanya, in dai ruwa yana bin kansa ko na bin ƙasarsa, so wata Allah ba. To kaga Allah taimaka aka zo aka sake dubawa, aka yi gyaran duk inda ya kamata kwalbati aka mishi, inda ya kamata gada a masa, to za a samu sauƙi Allah da. Domin ni a fahimta duka wannan gyare da yake nan duk shekara yi hanyar ruwa ne. Yanzu kana ganin kana barin nan rumbuna, duk shekara sai an gyara, an kashe kuɗi, amma ko baya zama. Duk shekara ga ambaliya ya yanke wajen, ya ɓalla wajen. To kaga wannan yana buƙatar gada ne irin wadda aka yi hanyar Bauchi, aka yi in ka fita baran nan. So irin su wannan abubuwan shi ne wanda ya samu an yi. Na gwanin dai gaskiya za ce wani karamar a ce fima za ta yi shi ba, kuma ba hanyar na state government ba, hanyar na federal government. To wakilan wani su ne tsakanin senator da reps wanda suke wannan yankin da kuma minista namu na jihar Gombe, kuma gashi ma Allah ya sa shi ma ɗan yankin Dukku ne. To kaga haka da ƙarfin Allah da sai ga an samu an yi wannan aikin. Allah kuma taimake mu.
To an gaishe da kai ɗauke da wannan rahoto. Rundunar sojojin Najeriya ta da dakarunta sun kama wani fitaccen jagoran masu aikata laifuka wanda ake nema ruwa a jallo mai suna Idris Idris, wanda aka fi sani da Babawo Bado, tare da wasu mutane guda 35 da ake zargi da aikata laifuka a faɗin Najeriya. Rundunar sojin ta Najeriya na cikin wata sanarwa da ta fitar wadda ta shafinta na sada zumunta kenan a yau ranar Alhamis, ta ce sojojinta a yayin gudanar da aikin haɗin gwiwa a faɗin ƙasar sun ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su tare da kashe 'yan ta'adda biyu tare da kwato makamai daban-daban har ma da alburusai da sauran kayayyakin ta'addanci. Sanarwar dai ta ce wannan wanda ake zargi Babawo Bado an kama shi ne a ranar 20 ga watan Oktoban wannan shekara ta 2025 ta hannun dakarun Operation Enduring Peace, wato a ƙauyen Ligere da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau.
Sanarwar ta ce sojojin sun yi aiki da sahihan bayanan sirri, sun kuma kama wanda ake zargin tare da kwato bindiga kirar AK-47 guda ɗaya wadda aka da kuma wata mujalla cike da harsashe na musamman masu tsawon mita 7.62 da kuma harsashe guda 10, wayar hannu, har ma kuma da kuɗi naira 12,000. To daga jihar ta Filato bara kuma mu sake leƙawa zuwa jihar Gombe. An shawarci magidanta da su riƙa amfani da iskar gas wajen yin girki domin sauƙin shi, su kuma guji saran daji domin itace da kaucewa aukuwar kwararowar hamada. Alhaji Yahaya Idris, masanin canjin yanayi ne a Najeriya, ya bayyana haka ne a zantawarsa da manema labarai. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na daga cikin waɗanda suka samu damar tattaunawa da shi, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga jihar ta Yobe.
Da yake yin ƙarin haske, masani a kan canjin yanayi a Najeriya, MD na kamfanin na Antete Oil and Gas a Najeriya, Alhaji Yahaya Idris, ya ce tabbas yin amfani da iskar gas wajen girki yana da matuƙar muhimmanci domin kaucewa gurɓatar yanayi da kuma sauƙi ne ga mata wurin yin girke-girke, zai rage barazanar yawaitar illar da hayaƙi ke yi wa mata masu girki.
Kokari a ga a dawo ana amfani da wannan shi gas din, ya zama shi ya fi sauƙi, ya fi arha, ya fi kuma friendly to na environment. Ba sai ka je ka da kunne itace yau kun sare nan, gobe kun sare can, gobe ka je ka samu duk itace yanzu duk jeji inda za ka samu cewa jeji babu gaba ɗaya, domin an sa pressure akan itace. Yanzu mun riga itace gaba ɗaya babu jeji. So wannan gas ɗin nan da amfani da wannan shi iskan gas wannan ya zama more simpler for everybody, kuma is more cheaper for everybody, ya zama cewa ya fi sauƙi. So muna kiran masu gida, kuma za mu ce iyalai su yarda su rungumi wannan shiri na amfani da gas akan shi itace.
Alhaji Yahaya, MD na Nana Antete Oil and Gas Nigeria Limited, ya sake jan hankalin jama'a da su guji saran ɗanyen itace domin kaucewa kwararowar hamada.
Sensitization tana kiran mutane, tana ce musu cewa a sai a yi amfani da wannan gas, a yi amfani da, a rage saran itace, a rage wannan duk wa'annan duk abin da gwamnati take yi. Amma a yanzu har yanzu gwamnati bai kamata a ce gwamnati ta yi haƙuri ba, ta sayo wannan silinda ɗin. Ita ce the first abin da wanda shi talaka wanda ba zai iya siya ɗin ba yake gani kamar investment ɗin yana da wahala a gare shi. Idan gwamnati za ta samu tana siyo wannan silinda ɗin, idan dan for sustainability, kar a ce cewa an baka kyauta. In an baka kyauta ma wani ba zai san me amfani shi ba. Amma in a kasuwa ɗin da ake siyo shi, in an siyo shi ana siyo da shi 20,000 ne, sai gwamnati ta siyo shi, sai su ce in kana da 7,000 a baka shi. Ya danganci capacity ɗin gida ɗin da kuma girmansa. Amma gida ɗan ƙarami wanda baka bai kai, akwai samari goraye wanda suke aiki amma kuma ba su bar gurin iyayensu sun zo suna wani gari suna aiki, to kaga za su so su yi ma kansu, su girki da kansu, ko maza ko mata haka suna amfani da wannan 3 kg ya ishe shi.
Matashi Bunu Bukar, ƙwararre a kan iskar gas, manaja na Antete Nigeria Limited, ya shawarci dukkanin magidanta su kasance masu amfani da wannan iskar gas domin sauƙi da kuma rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
Ina kira da mutane, gaskiya gas yanzu a zamanin da muke ciki, gaskiya gas ɗin ya fi sauƙi akan itace da gawayi. Amma kuma mutane ba sa fahimta, da yake suna ji ana gas yana da hadari, gas yana da hadari, suna jin tsoronsa sosai. Amma yanzu haka da muke ciki, gaskiya gas ɗin ya fi sauƙi akan itace da gawayi, duk gas ɗin ya fi sauƙi.
Ado Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
An gaishe da yaro a Ado Yaro Gashuwa daga jihar ta Yobe. Jami'an 'yan sandan Najeriya sun kama ɗan gwagwarmayar nan wato Omoyele Sowore bisa ci gaba da zanga-zanga a neman sauƙi ga shugaban haramtacciyar ƙungiyar IPOB wato Nnamdi Kanu.
Sowore, wanda aka kama a ranar Alhamis yau kenan a babban birnin tarayya Abuja, wasu jami'ai ɗauke da bindiga ne suka yi masa dirar mikiya, sannan suka tafi da shi zuwa wani wuri da ba a bayyana ba har yanzu. Lauya mai kare haƙƙin ɗan adam kuma mai rajin karewa al'umma, wato Deji Adeyanju, ya tabbatar da faruwar lamarin ga wakilanmu. Har yanzu dai ba a bayyana dalilin da ya sa aka kama shi ba, amma an ji wasu daga cikin jami'an na cewa an tafi da shi ne saboda ci gaba da tayar da hankalin al'umma a faɗin birnin tarayya da ma ƙasa baki ɗaya. Alhamis ce dai wadda ta kasance Sowore ya jagoranci shirya zanga-zangar neman saka kai da fafutukar neman kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, inda daga bisani jami'an tsaro suka tarwatsa su. Bayan kammala wannan zanga-zanga dai, jami'an tsaron suka kama kanin Kanu da kuma lauyansa. Idan muka sake leƙa jihar Yobe kenan, an ja hankulan 'yan adaidaita sahu masu keke NAPEP kenan a faɗin jihar ta Yobe da su tabbatar da sun karɓi katin zaɓen su, domin shi kaɗai ne katin da zai ba su damar da za su iya zaɓar wanda suke so. Alhaji Umaru Barau, shugaban ƙungiyar ta keke NAPEP kenan a jihar ta Yobe ne ya bayyana hakan a wajen wani gangamin taron faɗakarwa da 'ya'yan ƙungiyar kan muhimmancin karɓar katin zaɓe. Wakilinmu Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da cikakken wannan rahoto wanda ya aiko mana.
Da yake nasa jawabi a wajen taron, kwamishinan sufuri da makamashi a jihar Yobe, Honorable Muhammad Muhammad Bara, ya bayyana cewa abin da 'ya'yan ƙungiyar keke NAPEP a jihar Yobe suka yi na shirya taro domin faɗakarwa a kan muhimmancin karɓar katin zaɓe abu ne da ya dace.
Aka ce to mana mu fita a je a faɗakar da mutane a yanki katin zaɓe. To yanzu a cikin ikon Allah mun bar last ɗin, mun zo muna kusan number 5 a Yobe yanzu a Najeriya. To don haka gaskiya an yaba, an gode muku da yadda kuke ƙoƙari. Ku sani fa keke NAPEP, duk wani zumuncin da ake sadarwa a Yobe da Najeriya, wallahi ku ne ɗan keke NAPEP.
A gefe guda, Honorable Bukar Adamu Algon Chairman, shugaban ƙaramar hukumar Damaturu, ya ce ya jinjina wa ƙungiyar 'yan keke NAPEP bisa wannan shirya wannan gagarumin taro na wayar da kan al'umma, musamman ma 'ya'yan keke NAPEP, domin nuna muhimmancin karɓar katin zaɓe.
Jagorancin shi shugabanta Alhaji Umaru Barau, abinda ba ku taɓa gani a jihar Yobe ba sai a wannan kara ɗin, wanda abin yabawa ne. Kuma wannan taro ba taro aka yi ba don komai ba, an yi taro ne akan wayar da kan mutane akan yankan katin zaɓe. Wannan shi ma ba mu taɓa ganin shi a ƙungiya an yi ba sai akan wannan ƙungiya na keke NAPEP. Saboda haka Alhaji Umaru Barau, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A maganar katin zaɓe, yadda su da suke magana duk sun yi bayani, shine makamin ɗan siyasa shine katin zaɓe. Da shi ne za ka zaɓi duk wanda kake so. Duk taron mu da za mu yi nan babu da katin zaɓe, to ba mu isa mu zaɓi wanda mu muke so ba.
Honorable Muhammad Bazan Mai Doki Tafidan Damaturu, ɗaya ne daga cikin manya-manya masu bawa gwamna shawara a jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Wannan taro da aka yi, wannan ya nuna mana cewa gaskiya ƙungiyar keke NAPEP a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umaru Barau ya tabbatar mana cewa gaskiya akwai shugabanci mai kyau, akwai biyayya. Domin ina tabbatar muku ba kowane ƙungiya ba ne a jihar Yobe nan zai kira taro a yi taro irin wannan ba tare da wani kuɗi aka bayar aka tara ba komai ba, rana ɗaya kira taro don a isar wa mutane saƙon a je a karɓi katin zaɓe a taro irin wannan. Gaskiya ni da na shigo ba na yi mamaki. To alhamdulillah, wannan haɗin kai da kuke bayarwa a ƙungiyance, ku ci gaba da bayarwa. Kuma gwamnatin da kuke mata biyayyan nan, alhamdulillah, ku da kanku kun faɗa irin ƙoƙari da gwamnati ke muku. To ku ci gaba da wannan biyayyan, insha Allah wa fiye da abin da aka muku na baya ma za ku samu insha Allah. Da wannan ɗan
Daga ƙarshe, Alhaji Umar Barau, shugaban ƙungiyar 'yan keke NAPEP a jihar Yobe, ya ce sun shirya wannan taron ne domin faɗakar da 'ya'yan ƙungiyar batun karɓar katin zaɓe, domin sai da katin zaɓe ne zaka zaɓi wanda kake da buƙata ka zaɓa.
Yau rana ce ta farin ciki a guna, wanda tunda Allah ya halicci jihar Yobe muna tarurruka iri-iri, amma ba mu taɓa yin wani taro
Na ƙungiyar keke da domin karɓar katin zaɓe a jihar Yobe sai wannan karan. To gaskiya ba abin da zan yi, ina godiya ta musamman da dukkan wanda suka bar abin da suke yi suka zo wannan, musamman manyan baƙinmu da ciyamominmu na ƙananan hukumomi da sauran executive ɗinmu gaba ɗaya. Gaskiya ina muku sannu da zuwa, kuma ina fatan Allah ne da kowa gidansa lafiya. Kuma mun ɗau rana, mun ɗau dare, mun yi komai da Allah in an koma kamar da muka ba da umarni. Ni na yi imani da cewa ban taɓa cewa ga abin da za a yi ce a'a ba. To magana katin zaɓen nan, a yi ƙoƙari a karɓe shi kuma a riƙe shi gam.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
An gaishe da Ado Yaro Gashuwa. Bara kuma mu leƙa jihar Ondo. Gwamnatocin jihohin Ondo da Kogi da ke Nigeria sun yi kira da mutane su kwantar da hankulansu game da wasu bayanan sirri na hukumar tsaron farin kaya wato DSS kan yiwuwar kaddamar da har-haren ta'addanci da ƙungiyar Uswa da kuma wasu yankunan jihohin kenan. Kwamishinan watsa labarai da wayar da kan al'umma na jihar, wato na jihar ta Ondo, Idowu Ajanaku, yayi ya bayyana wa manema labarai a jiya Laraba kenan cewa bayanan sirri na yau da kullum ne waɗanda hukumomin tsaro ke bayarwa gwamnatocin shawara kan ɗaukar mataki. Yana mai karawa da cewa ana amfani da bayanan ne domin auna barazana ga tsaro da kuma ɗaukar matakan magance matsaloli irin waɗannan idan sun auku. Ajanaku ya ce babu tabbacin cewa gwamnatoci tare da hukumomin tsaro sun riga da sun fara aiki a kan wannan aikin nasiri inda ake ɗaukar matakai domin tabbatar da tsaron al'umma, kamar yadda jaridar The Guardian ta Nigeria ta rawaito. Kazalika jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan na jihar Olayinka Ayanlade, wanda ya tabbatar da lamarin, ya ce rundunar ta kaddamar da kayayyakin aiki da na tattara bayanai domin daƙile matsalar da wuri a kan lokaci kenan. A gefe guda kuma, a wata sanarwa da kwamishinan watsa labarai na jihar ya fitar, wato Kingsley Femi Fanwo, ya fitar da gwamnatin jihar ta bayyana bayanan sirri a matsayin wani mataki na cimma nasara, tana mai cewa wannan ya nuna irin yadda hukumar ta DSS ke aiki a kan lokaci da kuma sauran hukumomin tsaro kan aikin wajen karewa 'yan Najeriya. Idan muka leƙa jihar Gombe kuma, a ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar masu buƙata ta musamman a kan neman ilimi, ƙungiyar mata ma'aikatan kafafen yada labaru a jihar ta Gombe ta ziyarci makaranta ta musamman a jihar ta Gombe. Wakilinmu na jihar ta Gombe, Ibrahim Pantami, ya aiko mana da cikakken rahoto.
Makaranta ta musamman da makaranta ce da ta ƙunshi ɗalibai masu buƙata ta musamman, wato makafi da kurame game da guragu da dai sauransu. Hakan yasa yana da fa'ida matuƙa al'umma su dinga ba su kulawar da ta dace domin ƙarfafa musu gwiwa a gwagwarmayar da suke na biɗar ilimi, saboda kar a bar su a baya kamar butar tsarki. Lois Hassan ita ce shugabar ƙungiyar mata ma'aikatan kafafen yaɗa labaru da ake cewa Arewa Unity Women in Media a turance, da ƙungiyar ta ziyarci makaranta ta musamman ɗin domin tallafawa ɗalibai, inda ƙungiyar a yin ziyarar da ta kai ta ba da gudunmawar tabarmai da kuma barguna game da gidajen sauro.
Eh to, gaskiya mun ziyarci makarantar makafai da kurame yau, muka kai musu ziyara, muka ba su kaɗan daga cikin tallafin da muka iya samu. Makarantar nan da muka zaga muka je muka duba, mun ga makaranta ne da suke buƙatar taimako, kuma mun duba mun ga yaranmu ne a wurin. Kuma wannan ƙungiya an buɗe dama saboda irin waɗannan waɗanda suke nema, waɗanda ba su da galihu, suke neman abubuwa na musamman, sai muka ga suna cikin waɗanda suke buƙata. Sai yasa muka ce bari mu zaga mu je makarantar mu ba da kaɗan daga cikin da muka za mu iya bayarwa. Eh, abin da suke buƙata a makarantar nan yana da yawa, domin gaskiya makarantar ma kwata-kwata in so samu ne, inda muna da hali muna so a canja sallin makarantar gaba ɗaya.
Wasu ɗalibai da kuma malaman makarantar sun yaba da wannan ziyara ta ƙungiyar ta matan Arewa.
Muna godewa sosai saboda tallafi da aka mana. Dama ba mu da wurin kwanci, bargunan rufe jiki da kuma tabarmar yin aiki, amma mun same shi a wannan lokaci. Muna ce ma wanda suka kawo wannan tallafi, muna ce musu mun gode, bari Ubangiji Allah ya sake musu albarka. Mun gode musu kuma da irin tunawa da suke yi da mu a kowane lokaci. Suna tunawa da mu a matsayin 'yan makarantar ɗalibai, su zo su dube mu, su ba mu kuma abun da suke da shi.
Akwai kiran da zan yi ma gwamnati. Muna so su taimaka mana da magani a clinic ɗinmu. Ba mu da magani.
Ko paracetamol ba mu da shi. Yanzu yaranmu ba su da komi, sun yi ciwo sai dai kawai mu kai su wani a referring ɗinsu zuwa wani clinic a baya.
They have already given us, they have made our day. But I have a call for them that if they can be coming time to time to ask us of our needs like today, we'll be very grateful.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da irin wannan hidimtawa al'umma da ƙungiyar ta Matan Arewa ke yi domin kawo sauyin da ake buƙata. Lokaci dai kawai shi zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ma'aikatar aikin gona haɗin gwiwa da hukumar samar da abinci ta tarayya da kuma ƙungiyar da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa a fannin noma wato GIZ sun shirya wani taron bita ga masu ruwa da tsaki a jihar Gombe kan yadda za a bunƙasa aikin gona. Ga rahoton wakilinmu Ibrahim Pantami wanda ya aiko mana.
Taron bitar na wuni 4 da ke gudana a ɗakin taro na Custodian Hotel da ke Gombe, a cewar Alhaji Salihu Baba Alkali, kwamishinan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar Gombe, yayin da yake ƙarin haske a kan taron a wata zanta da manema labaru, ya ce taron manufa ce ta tattara masu ruwa tsaki su tattauna su zakulo hanyoyin bunƙasa na duƙe tsohon ciniki wato noma a jihar Gombe, inda ya bayyana taron da cewa abu ne da ya dace, yana da muhimmanci wurin bunƙasa aikin na gona a jihar.
So wannan kamar da gani, wannan taro ne na manya-manyan ma'aikata a nan jihar Gombe, wanda su wani kamfani wanda ake kira Sahel Consulting da kuma taimakon wata ƙungiya daga ƙasar waje wanda ake kira GIZ na Germany suka tallafa wa jihar Gombe, suka kawo wannan zama da aka yi, wato ake workshop, don mu duba yadda harkokin aikin gona na jihar Gombe yake tafiya. So wayannan shine yau muka taru. In ka lura, waɗanda suke cikin wannan hall din, zaka tsara cewa akwai daga Minister of Agriculture, Minister of Health, Information, duka. Saboda me? Saboda shi aikin gona ko kuma ma'aikacin gona yana son waɗannan duk a haɗu don a samu a yi improving upon shi aikin gona na jihar Gombe. Amma duk wannan mai samu ba ba dan shi mai girma gwamna, gwamna ne mai lura da jama'a, gwamna ne mai son jama'ansa, ya je tattaro ya haɗa mu da wayannan mutanen su zo su koya mana yadda za mu gyara aikin gonanmu na jihar Gombe.
Dr. Sani Adamu Joro, coordinator shirin nan na ACReSAL da ke alkinta muhalli da kuma yake samun tallafin Bankin Duniya wurin gudanar da shi a jihar ta Gombe, ya yi tsokaci akan wannan taro.
Alhamdulillah, wannan taro kamar yadda ka gani an zaɓo masu ruwa da tsaki ne a fannin inganta albarkatun noma, ko ba haka ba? To mu an gayyato mu ne saboda mu project ne wanda muna aiki kamar kafan murhu guda uku. Ɗaya kafan murhun namu na inganta aikin gona ne, ɗaya kuma inganta albarkatun ruwa, ɗaya kuma inganta muhalli. So a fannin kafan murhu namu ɗaya da muke amfani aiki na agric ne, mu muna so mu shaida a wannan wuri ku 'yan jaridu ko mu tunasar da ku gaba ɗaya cewa mun yi ƙoƙari mun da yassarewan shi mai girma Muhammadu Inuwa, gwamnan jihar Gombe, mun sayo traktoci guda 12 saboda mu gani yadda za a farfado da fanni da ake ba da hayan tractor, yadda za a dinga aikin gona a kowane lungu da sako na jihar Gombe.
Masu ruwa da tsaki da dama ne da suka halarci wannan taro da suka haƙaƙe cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a fannin na bunƙasa aikin gona a jihar Gombe. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
An gaishe da Muhammad Ibrahim Pantami daga jihar Gombe. To da rahoton nasa ne kuma za mu tsallaka zuwa ɓangaren labaran kasuwanci. Majalisar Zartarwa ta jihar Jigawa ta amince da fitar da naira biliyan 2.5 domin nazarin yanayi ƙasa domin ganowa yiwuwar samun makaman uranium, ɗanyen mai da kuma ɗanyar iskar gas a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da matasa da wasanni har ma da al'adu na jihar, wato Honorable Sagir Musa, ne ya bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai jin kaɗan bayan taron majalisar zartarwa na jihar a jiya Laraba.
Ya bayyana cewa amincewa da binciken a wasu keɓaɓɓen gurare yana biyo bayan karatun share fage na shekaru da rahotanni kan albarkatun ma'adanai daban-daban a faɗin jihar ta Jigawa da aka fitar. Honorable Musa ya kara da cewa aikin zai mayar da hankali ne kan nazari da binciken kimiyyar ƙasa a yankunan da ke da ake tunanin cewa suna ɗauke da ma'adani na uranium, ɗanyen man fetur, har ma kuma da iskar gas, da nufin tattara dukkanin bayanan da ake da buƙata domin ci gaban aikin. Gwamnatin ƙasar Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan wasu manyan kamfanonin mai na ƙasar Rasha kwanaki 2 bayan kawar da yiwuwar sake ganawa a tsakanin shugaba Trump da kuma shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin kan batun kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A lokacin da yake sanar da wannan mataki dai a gaban sakataren ƙungiyar NATO wato Mark Rutte a fadar White House ta ƙasar Amurka, shugaba Donald J. Trump ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba wannan matsin lamba zai yi tasiri kan birnin na Moscow wato ƙasar Rasha domin amincewa da dakatar da yaƙi da ƙasar Ukraine. A gefe guda kuma, ƙungiyar Tarayyar Turai ita ma ta sanar da cimma matsayarta kan ƙara tsaurara takunkumi kan kamfanonin nan na ƙasar Rasha da kuma nufin raunana hanyoyin da birnin Moscow ke samun kuɗaɗen shiga domin ci gaba da ɗaukar nauyin yaƙin da take yi a kan ƙasar Ukraine. Wannan sanarwa dai ta ƙara ƙarin takunkumi ga kamfanonin man ƙasar Rasha na zuwa ne kai daidai lokacin da dakarun Moscow suka ƙaddamar da wani gagarumin hari na jirage marasa matuƙa akalla guda 400 da kuma makamai masu linzami a sassa daban-daban na ƙasar Ukraine, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane shida tare da jikkata mutane da dama. To madalla, kuna ci gaba da kallon labaran ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je takaitaccen hutun lokaci, alabashi da mun dawo labaran zai dora daga labaran ƙetare, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren labaran ƙetare. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar adawa a ƙasar Kamaru kuma jigo a ci gaba da lamarin da ya shafi adawa a ƙasar wato Issa Tchiroma Bakary ya yi kira ga magoya bayansa da su ci gaba da zanga-zangar lumana domin nuna adawa da abin da aka bayyana a matsayin nasarar da aka sace musu a babban zaɓen da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoban wannan shekara da muke ciki. Ciroma ya yi wannan kira ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar 22 ga watan Oktoba jiya kenan. Ya yi gargaɗin cewa idan kwamitin tsarin mulki ya tabbatar da sakamakon zaɓe na ƙarya, hakan zai zama laifin cin amana kuma mutanen Kamaru ba za su yarda da wannan mataki ba. Ya ce shi ne kaɗai wanda ya lashe zaɓen fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'u. Idan aka yi kira ga shugaba mai ci wato Paul Biya da ya amince da rashin nasara kuma ya tabbatar da sauyin mulki cikin lumana. Ciroma ya yi kira da dukkanin 'yan Kamaru a cikin ƙasa da ma ƙasashen waje da su haɗa wajen neman lumana da kuma ci gaban ƙasar da kuma nuna goyon bayansa. Haka kuma ya yi kira da jami'an tsaro da sojoji da kada a yi amfani da su a kan makamai da musamman fararen hula. To idan muka leƙa makwabciya ga ƙasar ta Kamaru wato Nijar, shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Abdulrahman Tchiani ya amince da ƙara mafi ƙarancin albashi na ma'aikata zuwa sefa 42,000, ƙarin kusan kashi 40 kenan kan wanda suke ɗauka a baya. Majalisar ministocin ƙasar dai yayin zaman dai da aka yi da suka yi da su a jiya kenan sun amince da wannan ƙarin albashi na jagorancin shugaba Tchiani. Shirin da ke ƙarƙashin ma'aikatar da ke kula da lamuran al'umma da kwadago na zama wani gagarumin tagomashi ga ma'aikata wanda aka shafe makonni da dama ana kira da a ƙara musu albashi biyu bayan muhimmancin da yake da shi a gare su. Kazalika ƙasar ta Nijar ta shiga cikin jerin ƙasashen Afirka da suka samu ɗauki makamantan wannan domin matakin ƙara walwalar al'umma da ma'aikata.
Duk da cewa mafi kankantar albashi a Nijar bai kai ƙasashen makotansu irin su Cote d'Ivoire ba da ke biyan sefa 75,000 da Nijar Senegal wanda suke biyan da sefa 64,223, amma ya kusa yin daidai da ƙasashen Burkina Faso da ke biyan sefa 40,000 da kuma ƙasar Mali da ke biyan ita ma sefa 40,000. Idan muka leƙa ƙasar Sudan kuma, jiragen sama marasa matuƙa na RSF sun sake kaiwa hari a filin jirgin sama na Khartoum, yayin da majiyoyin tsaro daga Sudan suka tabbatar da cewa babu wata barna da aka samu a wannan wuri. Dakarun rundunar Rapid Support Forces wato RSF a ranar Alhamis yau kenan sun kai wani sabon hari a filin jirgin sama na Khartoum na ƙasar Sudan, yayin da jiragen yaƙi marasa matuƙa guda uku suka lalace a jere. Rahotanni sun bayyana cewa jiragen guda bakwai sun kai har-hare a filin jirgin saman ne da kuma wasu unguwanni, lamarin da ya haifar da fargaba da tashin hankali kamar yadda kafar yada labarai ta Sudan ta rawaito. An ji karar fashewar abubuwa a filin jirgin kamar yadda kafar ta rawaito. Tun daga ranar Talata dai rundunar RSF ta kaddamar da har-hare a filin jirgin sama da kuma wasu muhimman wurare a jihar Khartoum, kwana guda kenan kafin sake budewa bayan shafe fiye da shekaru 2 a rufe. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira da gwamnatin sojin Burkina Faso da ta yi gaggawar bincike kan ɓacewar wasu manyan alƙalai shida da masu shari'a kenan da kuma lauya guda ɗaya kenan da ake zargin an ɓatar da su ne da ƙarfi da yaji. Wannan lamari ya haifar da tsoro cewar za a iya samun sabon matakin tsangwama a tsarin shari'a da kuma 'yan jaridu a faɗin ƙasar ta Burkina Faso. Hukumar ta Human Rights Watch ta ce ɓacewar waɗannan jami'an shari'a da kuma lauya tun daga ranar 10 ga watan Oktoban wannan shekara ya iya zama an sace su ne kawai, yiwuwar an tilasta su su shiga rundunar soji ba tare da bin doka ba. Al'amuransu dai da wasu na 'yan jarida guda huɗu da aka tsare su sannan aka sake su tsakanin 13 da 18 na watan Oktoba suna nuna alaka da wani yunkurin take haƙƙin bil'adama da gwamnatin soji ke yi wa shari'a da kafofin watsa labarai a faɗin ƙasar ta Burkina Faso. Ta yi kira da gwamnatin soja da ta gaggauta gano waɗanda suka ɓace tare da bayyana inda suke da kuma sake su ba tare da wata tuhumar laifi ba. Lamarin da ya faru a jiya Laraba a kudancin ƙasar Jamus a lokacin da 'yan sanda da sojoji suka yi musayar wuta a tsakaninsu bisa rashin fahimtar juna. Jami'an 'yan sanda a ƙasar Jamus sun harbi wani soji a ƙasar lokacin da suka buɗe wuta bisa kuskure kan rundunar sojoji ta Bundeswehr tana mai sake kaiwa tsaka rana tsaye kenan a birnin Edin da ke kudancin Bavaria. Karkashin rundunar sojin Jamus dai ta shaidawa manema labarai cewa rashin fahimtar juna ce ta kai ga ɓangarorin biyu da yin musayar wuta kenan a tsakaninsu, lamarin da ya haddasa jikkata soji guda. Jaridar Bild ta ƙasar Jamus ta rawaito cewa sojojin ne suka fara harbin 'yan sanda da harsashen da ba a gaskiya ba a lokacin da suka isa gurinsu, suna tunanin cewa yana daga cikin wani ɓangare na atisayen da suke gudanarwa. Sai dai kuma mai magana da yawo rundunar 'yan sanda a ƙasar ta Jamus ya ce babu asarar rai ko guda ɗaya da aka samu, face jami'an soji guda da suka samu ƙananan raunuka, kuma tuntuni aka sallame su daga asibiti. To labaran na ƙasashen ƙetare kenan, bara kuma mu leƙa ɓangaren nishaɗi. Fitacciyar jarumar kamfanin shirya fina-finai na wato fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Nollywood a Najeriya, Regina Daniels, ta koma gidanta na mijinta wato sanannen ɗan siyasa kuma attajiri ɗan kasuwa wato Ned Nwoko, bayan wani ɗan lokaci da suka yi a rabe ba a tare ba. Bayan wasu saƙonni da ta wallafa a shafinta na sada zumunta da kuma rashin halartar wasu taruka na iyalai da ba a ganta ba, mutane sun fara zargin akwai matsala. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa sun sasanta kuma yanzu suna tare a matsayin iyali guda.
Auren Regina Daniel dai da Ned Nwoko ya janyo cece kuce tun bayan da suka yi aure a shekarar 2019, musamman saboda bambancin shekarunsu da kuma rayuwar alfarma da suke yi, duk da cewa sun ci gaba da jure matsin lamba daga al'umma kuma sun kasance suna jan hankulan mutane da yadda suke tafikar da rayuwarsu. Masoyan sun cika shafukan sada zumunta da sakonnin taya murna a fatan alkhairi. Ko da yake Regina Daniel bata fitar da wani sanarwa ba kai tsaye har yanzu, hotunan da ta wallafa dai suna nuna komai ya daidaita. Wannan sasanci ya nuna cewa soyayya da fahimtar juna a tsakanin ma'aurata na da matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. A gefe guda dai kuma a masana'antar ta Nollywood, jarumar Nollywood Yvonne Jegede ta janyo hankalin al'umma bayan wani saurayi da ya shirya mata kyautar soyayya ta musamman. Saurayin ya kama silima guda kenan domin su kalli fim su kadai, tare da furanni da kyandirori har ma da waƙoƙin soyayya. Vone ta wallafa hotunan wannan rana dai a shafinta na Instagram tare da rubutu mai cike da jan hankali da nuna godiya. Wannan kyauta dai ta zo bayan shekaru 6 na rayuwarta da tsohon mijinta wato Olakunle Fawole. Tun daga lokacin Vone ta mayar da hankali kan aikinta da kuma kula da ɗanta. Ta kasance mai bayyanawa game da ƙalubalen rayuwa wanda ya bai da yawa mutane ya sanya ke ƙaunarta. Ko da yake bata bayyana sunan saurayin nata ba har yanzu, masoyan da masoyanta da abokanan aikinta sun cika shafinta da sakonnin murna. Wannan lamari ya janyo tattaunawa kan soyayyar zamani da yadda mutane ke nuna ƙauna. Fone ta zama abin koyi ga mata da ke fatan sake samun farin ciki a rayuwarsu. A nan ma dai kuma fitaccen mawaƙin Afro Juju wato Sir Shina Peters ya ƙara ta ya fita da ƙura bayan da ya bayyana cewa yana da kundin waƙoƙi masu daraja fiye da Michael Jackson. Wannan furuci dai ya yi daidai da ya bayyana ne a wata shira da ta janyo cece kuce, inda wasu ke goyon bayan sa, wasu kuma suka ƙara sanya Peters a matsayin mai shahara tare da waƙoƙin gargajiya da aka saba ganin sa akan salo na zamani. Furucinsa ya janyo muhawara kan tasirin mawaƙa da yadda ake auna nasararsu. Duk da cewa Michael Jackson ya shahara a duniya, Peters dai ya ce waƙoƙinsa sun yi tasiri sosai a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Wannan ya sanya mutane da dama suka koma sauraron tsofaffin waƙoƙinsa kamar waƙarsa ta S da kuma Afro Juju Series. Duk da sukar da ya sha dai, Peters dai ya ce yana ƙoƙarin rage daraja, ba wai yana ƙoƙarin rage darajar Michael Jackson ba ne ba, sai dai yana so a gane irin tasirin mawakan nahiyar Afirka. Wannan furuci ya sanya an sake jin daɗin waƙoƙinsa kuma ya tabbatar da cewa har yanzu yana da tasiri a fagen nishaɗi a duniya. A lamarin da suka shafi nishaɗin dai, wato shahararriyar mawaƙiyar nan wato kuma makaɗiya wato DJ Cuppy a Nigeria ta bayyana tunaninta bayan bikin ƙawarta Temi Otedola. A wani sako da ta wallafa a shafinta na Instagram, ta ce bikin ya zama tunanin gaskiya mai ɗaci, sai dai kuma wannan ke nuna cewa ta shiga yanayi na nazari da kwatanta rayuwarta da kuma ta ma'aurata. Bikin Temi dai ya kasance mai ɗaukar hankali cike da ƙayatarwa, manyan baƙi da wuraren shaƙatawa na alfarma, yayin da DJ Cuppy dai ta bayyana cewa wannan ya sa ta fara tunanin rayuwarta a inda take, ta kuma kasance mai bayyanawa game da ƙalubalen rayuwa da yadda ake jin matsayin ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu kuɗi ko kuma masu shahara. Masoyanta su nuna goyon bayanta tare da ƙarfafa mata gwiwa, suna tunatar da ita cewa ita ma tana da nasarori da abubuwan alfahari a rayuwarta. Wannan tunani da ta yi ya janyo tattaunawa kan dangantakar 'yan uwa a matsin lamba da kuma al'umma a gefe guda. DJ Cuppy ta ci gaba da zama jaruma mai bayyanawa tare da gaskiya a cikin lamuranta, gaskiya da riƙon amana. Tubara kuma mu leƙa ɓangaren mu na ƙarshe a cikin labaran namu, wato sashen labaran wasanni. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka wato CAF ta sanar da sunayen 'yan takarar da za su iya lashe kyautar CAF ta shekarar 2025 a rukunin maza. An An saka sunan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nigeria wato Victor Osimhen a cikin jerin sunayen 'yan takarar a wannan shekara na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF. Haka kuma a cikin 'yan takarar dai akwai ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙasar Masar wato Muhammad Salah, da kuma ɗan wasan baya na ƙasar Morocco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain wato Achraf Hakimi. Sauran 'yan takarar dai sun haɗar da ɗan wasan tsakiya na ƙasar Kamaru wato Frank Andre Anguissa tare da Fiston Mayele na ƙasar Congo, sai kuma Denis Ebonga na ƙasar Gabon da kuma Serhou Guirassy na ƙasar Guinea tare da Osama Lamilu na ƙasar Morocco, ɗan wasan ƙasar Senegal biyu wato Iliman Ndiaye da kuma Pape Matar Sarr. Haka kuma hukumar ƙwallon ƙafan ta Afirka CAF ta sake sanar da sunayen 'yan takara da za su iya lashe wannan kyauta a rukunin na maza. Kyautar dai tare da nuna cikinta da fitattun 'yan wasa daga nahiyar a tsakanin 'yan wasa da kuma masu horaswa har ma da ƙungiyoyi na daga cikin gida. Hukumar kula da ƙwallon ƙafar ta nahiyar ta ƙara cewa kwamitin ƙwararru da ya ƙunshi mambobin kwamitin fasaha, ci gaba da kuma na hukumar ta CAF da kuma ƙwararrun masu horaswa CAF Legend kenan da kuma ɓangaren zababbun wakilan kafofin yada labarai sun yanke shawarar zabar mutane 10 da za a zaɓa a kowane fanni bisa ga la'akari da rawar da suke takawa a dukkanin gasannin da suke bugawa. Dan wasan Nigeria Stanley Nwabali dai shi ma an zaɓe shi a matsayin mai tsaro na cikin gida na shekara. Zai fafata da Yassine Bounou na ƙasar Morocco da kuma Ronwen Williams na ƙasar Afirka ta Kudu tare da Andre Onana na ƙasar Kamaru kenan, har ma kuma da Edouard Mendy na ƙasar Senegal, wanda za su takara kenan a matsayin masu tsaro mafi kyawu a shekara. Sauran nau'o'in kyaututtukan dai sun haɗa da gwarzon ɗan wasa na ƙasa ƙungiya da yake bugawa a nashiya, sai kuma mai horaswa na shekara da kuma gwarzon matashin ɗan wasa na shekara, gwarzon ɗan wasa na shekara da kuma gwarzon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Sauran nau'ikan kyaututtukan ma dai kuma sun haɗa da ɗan wasan gwarzo na shekara kenan wanda za a bayar da kowanne. To da labaran wasannin ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu karkare ga bitar muhimman kanunsu da kuka kalla da kuma saurara har ma da rahotanni. A cikin labaran da ya kun ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya za ta baiwa jihohin Najeriya naira biliyan 32.9 domin inganta lafiyar al'ummominsu. A cikin dai labaran na cikin gida kuma kun ji cewa jami'an tsaro sun kama Sowore biyo bayan shirya zanga-zanga da ya yi a birnin tarayya Abuja. Daga ɓangaren labaran kasuwanci ma kuwa kun ji yadda gwamnatin jihar Jigawa ta amince da cirewa naira biliyan 2.2 na aikin haƙo ma'adanai tare da iskar gas. Daga ƙetare makuwa kun ji cewar Tchiroma Bakary ya buƙaci a ci gaba da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar ta Kamaru. Daga sashen nishaɗi kuwa kun ji cewa Regina Daniels tare da mijinta Ned Nwoko sun sasanta a aurensu. Daga ƙarshe kuwa cikin labaran wasanni kun ji cewa Victor Osimhen, Salah tare da Hakimi na daga cikin jerin 'yan wasan da ke takarar gwarzon shekara na nahiyar Afirka. To duka da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu, amma sorry. To duka da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin wanda suka tallafa domin ganin labaran sun zo gare ku kai tsaye, sai kuma ne Gaddafi Subsale wanda ya karanto labaran, da ke muku fatan alkhairi tare da fatan ku kasance cikin ƙoshin lafiya, tare da tunawa da cewa aikinmu ne sanar da ku labarai kuma hakkinmu ne mu sanya ku fahimta. Fatanmu kuwa shine al'umma ta gari. Na bar ku lafiya.